To haka Allah yake, yana iya maka sakayya, ɗan ƙaramin abu sai baka aljanna da shi. Ruwa ne kake wucewa ta wani wuri kana zuba wa ƙadangaru suna zama, kana zuba musu ruwa kullum, zaka wuce sai ka zuba. Alwala ne ake a masallaci, kullum ka zo ɗabi'ar ka sai ka ɗebi butoci ka ciccika su da ruwa ka tafi. A masallaci ne kake sharewa, a wani aikin alheri ne kake, a masallacin ku ana azumin nafila, kullum sai ka siyo, duk Alhamis ko Litinin sai ka siyo dozin ɗin lemo ka raba mutane, wataƙila ba a san ma kai kake kawo. A wani alkawari ne kai kana ta taimakon mutane, ba a san kana yi ba, ko ma an san kana yi, ka dai riƙe shi a matsayin wani abu da kake son ka mutu kana yi. Wallahi kar kai mamaki, wannan ɗin shine dalilin da zai shigar da kai cikin aljanna. Ana samun a shiga aljanna jama'a ko ba da ko kobo ba, aiki kawai. Mun taɓa yin huɗuba akan wannan ayyukan da bawa zai ba sai ya kashe ko naira ɗaya ba zai samu shiga aljanna. Aiki ne kurum da gangan jiki da zai da kuma lafiyar shi. Ku dawwama akan aikata aikin alkhairi, ku koyi da magabatan ku, za ku samu albarka.